Don ka duba mana kuma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
A background, ƙaran background.
Bayan
Yana yi ƙaran background ɗin yana fitowa.
Muje ka karo ilimi kenan sani. Ka karo ilimi kenan. Na'am, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Yau muke karatu a cikin littafi na Ha'iya, wannan shine ƙasar na 10 a cikin jerukan ƙasar da muke na aqida. Wanda maudu'in mu shine izalatul bid'a. An ce mai dokan bacci ya me? Ya buge da gyangyaɗi. Ɗan izala sun dawo suna hayaniya cewa su izalatul bid'a wa iqamatus sunna. To sai muka tsince su ba san ma bid'an ba. To na rasa irin wannan aiki da ake. To shine yanzu muke karatu akan bid'a kamar inda muke yi, inda mu'allifin yake cewa wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu. Mun tashi a gaba, mun tsaya a gaba da malai yake cewa fala majalu liziyadati wal idafati wal istisnat wattiba'in nasi ala ma hum alayhi hatta na'rifa dalilahu. Malai na magana cewa ita addinin musulunci ya riga ya cika, ba ma buƙatan wani ya kawo wani abu mai kyau a ganin shi ko wani abu ya kyau ya ƙara wa addinin da addinin ta ƙara haske ko ta ƙara fita. To ashe a nan za mu gane cewa in aka ce bid'a shine wani abu da kake ka kawo kake dangana shi da addini da nufin me? Samun lada. Sai muka ce duk abin da aka kawo da nufin samun lada in dai da sunan ibada ne, to dole wannan abu sai ya cika sharaɗi guda uku. Sai ya samu cewa akwai shi a littafin Allah, akwai shi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a ijma'in sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka bincika wannan abu muka ga babu shi, to kowa yake wannan abun sunan shi me? Bid'a. Kuma me yin shi me sunan shi? Dan bid'a. Dan da yawa mutane suna ganin yan bid'a sai yan ɗariku kaɗai, ƙarya ne. A cikin Ahlus sunna da yawa akwai yan bid'a a cikin su. Saboda me yasa muka ce ba za mu yi ɗarika ba? Me yasa muka ce ba za mu yi maulidi ba? Ai gaskiya yake so a faɗa ko? Saboda mun ce babu shi a ina? A littafin Allah, babu shi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me yasa yau mu kuma da sunan sunna za mu dinga zuwa muna abin da ba shi a littafin Allah, ba shi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka ba abin kowa kowa ne sai an san me dalilin sa akai. Malai ce fa in kanu alal haqqi ittaba'nahu. Idan muka duba muka ga mutum ya kawo abu kuma yana kan gaskiya, sai mu bi shi. Qala ta'ala wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai bi hanyar kakanninsa Ishaq da Yaqub da Annabi Ibrahim. Me yasa? Saboda suna kan gaskiya. Amma da suna kan ƙarya ba zai bi su? Ba zai bi su ba. To shi yasa dole sai ka zama ɗa, ka zama bawan Allah. Bawan Allah shine wanda zai bi mutum akan me? Akan gaskiya. Zai bar mutum akan ƙarya ko da mahaifinka ne ko ubanka ne ya ce zo kai abu kaza, sai ga wani abun ba daidai ba ne, ya sa a Qur'an da sunna, ba za ka yi ba. Wanta wani malamin ƙungiya ko ya tara kanku ya je an su kuɗi a Abuja, ya ce ku zo ku je ku yi dimokuraɗiyya, kuna biye masa. Saboda haka ba wanda ake mai da'a. Duk wanda ya ce zo kai abu kaza, sai ka tambaye shi me hujja, in akwai sai ka yi, in ba fa sai ka ƙyale shi. To ita ce wannan me ita ce bid'a. Malaci hadal ittiba'u alal haqq, ku ga annan annabi ya bi su akan me? Gaskiya. Amma idza kanu ala ghairi haqqin fa innana la nattaba'uhum.
Amma idan ya zama ba a gaskiya suke ba, ba ma bin su. Walau kanu min afdalin nas, ko da sun fi kowa kamala a duniya. Kowane ne kai, ko annabi ne kai, idan ka zo ka ja mutane akan kuskure, akan ƙarya, me za a yi? Ƙyale ka za a yi. Bantana wani wai su ne shugaban ƙungiya, wanda ba Allah ya naɗa su ba, ba sahabbai ba, ba mu'minai suka naɗa su ba. Sai ake ganin ka samu shugaban ƙungiya ka samu matsala. Shi yasa su da ku je ku gani suna yadda hadisin manzon Allah sai da me shugaban ƙungiya. A cikin fa Izala ne in aka samu hadisi, sai an samu wasu tsinannu wai su ne ɗan kwamiti, za a bincike amfani da hadisi ko kai amfani da shi. Idan shugaba ya ce ba za a amfani da shi ba, ba za a amfani da hadisin ba. To kaga wannan ai tsinannu ne. Wannan tsinancin kuke ke mutane su zo su yi? Duk girman ka, duk farin gemun ka, kowane ne kai, idan ka ce mi abu sai mu tambaye ka, in kana da gaskiya sai mu bi ka. Wallahi in baka da gaskiya ba za mu bi ka ba. Me yasa muka iya shiga ɗarika? Sai da mun duba ba Qur'ani ba hadisi, sai me mafarkin Shehu Inyasi. To mu kare na mana hankali. Allah ya halicce mu ya mana baiwa, kuma kawai sai mu zo mu bakin wani katon banza. Kaga tun da ba mu ɗariƙa fa ba za mu izala ba fa. Maganan gaskiya kenan. Ba wani ƙungiya da zami, ba wata ɗarika da zami, ba wata mazhaba da zami. Mu musulmai ne masu bin me tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa haka yadda ka sa mana suna ka ce kaza kaza, in ka sa suna kai ka sa, mu ba mu ba ne. Mu dai musulmai ne masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafarkin sahabbai. To shi yasa kaga idan muka zo muna karatu, musamman mun taɓo ƙashin miyan 'yan izala, sai ga suna ta kumfan baki. Shi ƙashin miyan ɗan izala ita ce demokradiyya. Wallahi duk inda ka taɓa demokradiyya, ɗan izala jikin shi rawa yake. Ba fa tsoron Allah ba ne, a yana tsoro ne idan Abuja ta rufe, kuɗi baya shigowa, ƙungiya ta rushe ai. To ji matsalan su kenan, duk matsalan su kenan. Yanzu ku duba shirka ne da manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani me zai faru? Za a dinga me cancanja ma abu suna. Shirka ne tsagwadanta fa, wa masu ya aka sa mata suna Muslim Muslim, ka ji bala'i da masifa. Ko kuma har suna ganin cewa wai sun yi wani bajinta ne, sun yi wani abin a zo a yaba ne, su gashi sun kawo gwamnatin musulunci ko a gidan uban waye oho. Ka ce Muslim Muslim take, ita kuma Muslim Muslim ta ce ba ruwanta da Qur'ani, ba ruwanta da addini ba. Na rantsa da Allah, Najeriya ko ciyaman ba za a rantsar da kai ba sai ka je ka rubuta ba ruwanka da addini. Dan Allah, wanda ya ce ba ruwan shi da addini musulmi ne ko arne? To amma akan wannan arnantakan ne shirkan ba suka zo suna kafirta junansu. Wai bai Muslim Muslim take ba, wai kafiri ne. Sai ka ce Muslim Muslim take, Abubakar Siddiq aka ma mubaya'a. Wasu 'yan iska ne fa aka taru aka samu sunan Muslim Muslim, aka bi aka lallata al'umma. Dan da yawa daga cikin mutane suna tunanin Muslim Muslim kamar daga Qur'ani aka fito da shi. Tare 'yan iska ne da 'yan kasuwa, ba taron musulunci a ciki. Duk malamin da ya musulunci ke ƙarya yake yi wallahi, a jihun sa ma ba abin da ya haɗa shi da wani addinin musulunci. Inda addinin musulunci aka so a zo a yi daga sai za ga suna gudu. Dan da ce za a tsaye da musulman musulman a ce ai Muslim Muslim bil haqqi, wallahi gudu za su yi. Za ga su kuma ba suna goyon bayan mai arna. Amma an zo an rena mutane wayo. To kun ga wannan biyayyan ba abin mutum. Shugaban ƙungiya ne, Allah saka da alkhairi. Muslim Muslim ka je kai da iyayenka, ba za mu yi ba. Karatu ya kare. Me yasa? Saboda ya saba sunna, ya saba ma Allah. Shine kawai karatun. To amma da yawa mutane abin haushi sun zan bayin mutane ne. Mutane da yawa bayin mutane ne kawai. Shi abin da zai faɗa mutane su yabe shi ko kai ai faɗa da shi, shi zai dinga faɗa. Na'am. Saboda haka wannan shine ita bidiya haka take. Kamar yadda faɗa wancan satin, duk wanda ya kirkiro bidiya sai kaga ya zama khawarij. Kowane ne. Kaga yan ɗari da suka kirkiro bidiya suka ce duk wanda bai maulidi menene kafiri ne. Haka suka faɗa. Su ma yan izala suka kirkiro izala, duk wanda bai izala wane ne? Wallahi kafiri ne, ko ba su faɗa maka ba. In ko ba su iya kafirta ka ba, to za su maka zagi. Yanzu shek ya haifan fa, ku duba ku gani. Kowa ya san matsayinsa ko? Sai suka kira shi ɗan ƙwaya, suka kira shi mazinaci. To kaga mun dan ka zo ka kira mu yan Boko Haram ko ka kira mu khawarij sai mu damu. Yahaya Haifan dai da darajar shi da kowa ya sani a ƙasar nan, amma sai da izala ta kira shi mai mazinaci, ɗan ƙwaya. Ɗan iskan mutane fa, wallahi ɗan iska ne.
Ba wanda suka bari a ƙasar nan. Shi za nake ga wasu ne ce idan Abubakar Siddiq zai dawo yau ya ce zai da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan bai rijista daga ƙungiyar Izala ba, na rantsa da Allah sai sun yaƙe shi. Wannan gaskiya ne kawai. Domin su babu inda aka zauna lafiya da su suna da masallaci kai masallaci. So da masallaci a wajen Izala banki ne. Masallaci bankin yan Izala kenan. Wallahi idan suna anguwa biyu, kaga misali a ce masallacin Izala ne, can baki lai masallacin Izala ne, na rantsa da Allah ba su zama lafiya ba. Sai an yi faɗa. Za a ganin ai mutane sun fi zuwa can, an fi kai fi sabilillah ko? Eh mana. Su can an fi kai fi sabilillah. Duk da kaji ana faɗa a masallacin Izala fi sabilillah ne. Yanzu wannan babban malamin Sheikh Dahir me ba su mishi ba? Sai suka ce mishi dan Boko Haram ne, aka ce sai da aka kai sojoji gidan shi. Ɗan Izala fa suka ce ma Ahlus Sunna dan Boko Haram, har da suka kai musu sojoji cikin gida fa. Shi ma ji an ce shekan jiya ko jiya ya karatu ya tsine musu albarka. Na ce dan ba su da albarka. Tsinannu ne kawai. Saboda haka mu ba wannan ba ne, su dawo su yi karatu. Shi yasa muke ga mutane da an ba mutane a ɗarikan Tijjaniya da ya fi sauƙi. Da an ƙyale mutane a ina? A ɗarikan Tijjaniya da ya fi sauƙi. Dama ɗarikan Tijjaniya ba su ce su musulmai ba ne, ba ruwansu. Kawai a buga mandiri a more a sheke ba an huta ba. To amma ku zo ku shiga rigar musulunci da rigar sunna kuma ku zo kuna munafunci da makirci, mai amfanin shi? Kun je kun kai mutane kun baro kawai. Babu sunnan, babu karatun, babu ibada, ba abin da suke yi sai lissafin kuɗin me, kuɗin fi sabilillahi. Shi sa wala barnan da suka yi, kamar da yafa yake cewa a gaya mishi ƙungiyar ɗarika ta barnan da ƙungiyar Izala ta yi. Babu. Duk rikici da ake ɗarika Ƙadiriyya da Tijjaniya da Allah suna ciyan kan juna ko babu? Suna aure ko ba su aure? Suna bin sallah ko ba su bi? To ita ko Izala sai da ta hana duk wannan abubuwan. Saboda haka mun riga mun sha faɗa musu. Mu ba da su muke yi ba. In wani kare an turo kare ya zo yana iyo ba ma kula shi. Ba da kai muke yi ba. Mu ko waye sunan shi Asiwaju bai san mu kula shi ba wallahi. Ba da shi muke ba, saboda shi ma mun san kare ne, aiki aka ba shi. Mu asalin ogan nasu da su muke yi. Ba da ku ƙananan banza ba sai an je an roƙo an zo an san mun kun ce ba ne. Shi yasa duk da malaman Izala ba a tashi an nuna mun sana'a ba ko ba ran da su dawo musulunci ba. Ba ranar da su zo su yi addini in dai ba a ba su sana'a ba. Mutum ne zai zauna wai malami ne fa limami amma ba shi sana'a shekara 20 shekara 30. To ba dole in fi sabilillah ta zo ya wuce ba. Ta yaya? Shi yasa dole a samu sana'a. Lasu mun ce a haɗa mai 'yan agaji sana'a ko? To yanzu gaskiya mun ga ya dace a haɗa da waye da malaman. Wannan 'yan iskan da suke yawo suke cinye su yi sabilillah mutane. Su ya kamata yanzu a haɗa musu me? A haɗa musu conference conference na koyar da sana'a. Ga ɗinkin takalmi laifi ne? Nasiruddin Albani me sana'ansa? Gyaran agogo ba laifi ba ne. Ɗinkin takalmi, gyaran agogo, lokacin karatu ya yi ka je ka karatu, ka je ka nemi kuɗi. Amma ina ka tsaya duk inda fi sabilillah ta zo sai ka haɗe da ita. To za ka yi addini? Ba inda za ka yi addini. Saboda haka sai muka lura su kansu ba san bidi'a ba. Suke ɗaukan bidi'a cewa wai duk wani abu da aka yi a zamanin wanda ba yi a zamanin manzon Allah ba. A nan kuka ji wani baƙin jaki kare ya zo nan yana cewa wai ai mun buɗe makaranta mun sa markas. Wai shi ma ai bidi'a ne, ka ji fa da Allah. Kuma wannan wai shi yake so je yaƙe bidi'a. An taɓa wannan karatun? Baka san abin da za ka yaɓa ka je kana yaƙa? Na'am, sai malai ce wan nasara. Kuma gaskiya ne duk wanda ya kirkiro bidi'a sai ta fi ƙarfin shi. Na rantse da Allah duk wani Izala da ka sani. Misali akwai zan Suleja ko? Akwai na Kwamba, akwai na Maje. Idan ka zauna da izalan Maje sai ka ji na zagin na Suleja. Idan ka zauna da na Kwamba sai ka ji na zagin na Maje. Idan ka zauna da na Suleja sai ka ji na zagin su gaba ki ɗaya. Haka suke ai, babu haɗin kai, babu imani gaba ki ɗaya. Imanin daman guda ɗaya ne. Idan sun samu kuɗi sai a yarda da juna, idan an samu matsala fa sai a washe. Ba nan Maje Malam Nuhu ya fito ba? A fa speaker fa, a speaker ya ce jama'a daina ba da fi sabilillah. Me wai bai san da take zuwa ba. To hago dai ba a raba da shi ba ko kuma an dinga kakkauciya. Wallahi daga suka kore shi. Shi ma sai tattara ya fa gina nashi masallacin. To shi Izala da ka zo masallaci, ka zo anguwa, suna anguwa ka gina masallaci ko? Ina ganin kwara ka mai gwara ka kashe su, ina ga yafi sauƙi. Farkon faɗin da zaka ma Izala, farkon rikicinka da Izala shine ka je ka gina masallaci da makaranta ba a ƙarƙashin su ba.
Wannan shine. Albani daga suna ta rikici da Albani, wannan laifin ya musu. Dr. Idris zaga suna ta rikici da shi, wannan laifin ya musu. Ya gina makaranta ga asibiti ba a ƙarƙashin su ba. To wannan shine matsalansu. Haka suke. Inda ka san Yahudawa haka mutanen suke, ba su da wani bambanci da Yahudawa. Dama sun ce su ba sa karatu don su yi ake shi, kaga aikin waye? Yahudawa ne. Ga hasadan tsiya. To alhamdulillah kowa ya ga ya san su. To shi za mu ce ya kago bidiya sai ga ta me ta fi ƙarfin sa hatta ni ma ta me ta hallaka shi. Na mala ce wa nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله حفظه الله: والنصارى لما أحدثوا الرهبانية التي ما كتبها الله عليهم ضلوا بها، وأيضا ما قاموا بها لأنهم عجزوا عن أن يقوموا بها، لأنهم هم الذين حملوا أنفسهم ما لا طاقة تطيق، والله سبحانه وتعالى لا يكلف نفسا إلا وسعها، فعجزوا عنها وتركوها، فما رعوها حق رعايتها. وقوله إلا ابتغاء رضوان الله، أي أحدثوها يبتغون بها رضوان الله، فهذا دليل على أن العبرة بالدليل لا بالمقاصد والنيات فقط.
Na'am, malaka cewa wan nasara lamma ahdasu rahabaniyya. Ku duba Christians su ne nasara, arna wanda muke rayuwa da su. Sai suka ƙago wani irin addini na cewa mai rahabaniya, wasu zalla bauta za su yi, shine fada-fada da ake da shi. Shi wai fada baya aure, amma yana fyaɗe. Baya aure yana me? Yana fyaɗe. To in ba da iskanci, annabawan Allah duk sun zo sun yi aure, kai ka ce ga wani kai kana da wani ibada ba za ka yi aure ba. Ba duk a samu matsala ba. Ka je Catholic Rome, Pope nawa aka kama da fyaɗe. Ka zo Najeriya, Pope nawa aka kama da fyaɗe. Ko kuma sai da an raina mutane hankali. Wai idan aka sa shi fada-fada bai zuwa ko ina, ko kuma ba za a ba namiji ya mishi hidima ba, sai me ‘yan mata su za su dinga masa hidima. Aba fada. Kaga fada sai zama asalin fada, sai ta yaji daga fada. To haka sun ƙirƙiro, Allah bai saukar da shi ba. Babu wani addini a musulunci ka je kulle kanka a ɗaki, ka ta zikiri, ka ta zikiri, ka ta zikiri, babu shi. Wani sahabi ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake sallah, ya ce kai, manzon Allah yana sallah haka, ni kuma me ba zan yi aure ba. Manzon Allah ya ji shi ya ja mishi kunne, ce kai, jikinka na da haƙƙi kaza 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 kaza. Ashe a musulunci komai da me da haƙƙinsa. Idan kai zalunci ka ɗauka abin da ba za ka iya ba, za ka sha wahala. To ku duba yanzu 'yan ɗariku su ma ba haka suka yi ba. Kana zaune a ce an baka carbi ja nawa mai dubu ko a ce ka ja ya kututu ya kututu kafa 550 da kaza, wallahi ba sa ja. To za ka iya ne? 70 da manzo Allah aka ce yana yi, aka ce ka yi, kana yi ne? 70 nan istighfar 70 wa yake iya yi? To sai ɗauko ni tarbi a baka ƙato a ce wai ka ja so dubu kaza, wallahi ba zai iya ba. To da mun su ƴan ɗari kun san bokaye ne, ba su da matsala. Wannan tsinani ƴan demokradiyya in suka je wajen su sauƙi yake zuwa. Yana zuwa sai ce kai, aikin naka babba ne, za ka karanta Fatiha kafa 11,011. To ka san shi kuma ɗan boko jahili ne, ɗan demokradiyya zai iya ne? Sai ce kai malam haka abin ya ce, ya ce to amma akwai yara. Ya ka so rago ka sa miliyan 10 account sai su fara, a fara testing. Haka ake, haka suke. Shi dan demokradiyya an ba ruwansa. To wannan kun ga me Allah ne bai Allah bai saukar da shi ba. Inda aka ce manzo Allah ya saukar da wata zikiri kafa dubu kaza, kafa kaza kaza kaza, ko kuma a baka wata sallah ko a ce ita sallan tana da ruku'u bakwai a cikinta, qul huwallahu takwas, haka suke yi. To sai ga mutum ba zai iya ba. Allati ma kataballahu alaihim dallu biha, Allah bai wajabta musu wannan ba, sai suka bata saboda bid'a da suka kago. Wa aidan ma qamu biha, haka ba su iya mai cika mata ka'idan ba, ba su cika mata ka'ida ba. Yanzu demokradiya da aka kawo ta, ta gagare su ko ba ta gagare su ba? Ta gagare su, duk duniya ta gagare su, ba ma Najeriya kaɗai ba. Da yan Najeriya suna zuwa suka ga ba za su iya ba, sai suka gama kasuwanci. Najeriya ba gwamnati, yan kasuwa ne, kasuwanci ake. In ba rashin hankali ba, wai na ji an ce me sunan shi, an canja national anthem ko?
Wai an kashe biliyan 863. Ya gaya wani bani fai da har muka bari waje yana tsaki. Biliyan 800. Kowane ɗan Najeriya aka bi shi da miliyan 100 fa zai samu. Wai an canja national anthem. Ka gane 'yan iska kawai ka tara. Ko kuma kana shi daji kana neman su Turji 'yan ta'adda, ga manyan 'yan ta'adda a villa suna zaune. Turji ya taɓa sata irin wannan kuɗin ne? Ko biliyan 1 ban taɓa ji an ce Turji ya samu ba. Ga barayi can a cikin villa suna zaune, kuma ku kuke ka zaɓen su. To sai ka sa ita national anthem ɗin daga America, Ingila aka kawo ta a zinare, oho. Tawada da aka samu daga Maliya aka rubuta, oho. Me ya ka kashe kuɗin? Muna ga maka tsinannu ne kuma sai ka zo kana zagin mu. In ka neman barayi 'yan ta'adda ya wuce wannan sanatocin da gwamnonin, waye rage? Waye rage? To ne ina ga ma 'yan Najeriya kan gaba Tinubu ya ce zai canja suna, ka san za ta fi tsada. Ko kuma a ce wannan coat of arm ɗin dokuna ne ko a ce za a sa jaki saboda wahala ake sha, shi ma za a sha wahala. Shi za ga 'yan iska da gudu sun canja national anthem ɗin. Ba a taɓa passing bill ɗin da ya sauƙi irin wannan ba. Ashe ana haɗa lissafi ne. Kai! Allah ya sauke. To da Allah har yanzu hankalinka bai kai ba a Najeriya, shi hankalinka zai kai? Ba wani ɗan siyasa da yake son talaka fa. Wannan ɗan siyasa ya fito ya ga mutane ko ya ta malaman Izala yana musu karatu ai. Inda su ba su san 'yan siyasan ba. Ba wanda yake kaunanka a cikin su. Shi za mu ta gaya mu ku zo a bar wa'annan 'yan iskan. Ku zo a tsaya a dawo addini, Allah ya kawo mana mafita. Mu da mu kenan a bar demokradiyya, kafirci ce, shirka ce, ba mu daina faɗa ba. Ko me za ka yi ba za mu daina faɗa ba. Ɗan Izala sai dai ka mutu. Hanyar shigowar cefanen gidansa ko? Sai dai ka mutu. A daina ɓata lokaci, ba inda za a nemi yardan Allah da fushin Allah. Mu ce muna son gwamnati take kuma mu zo muna shirka a cikin gwamnati, ta ina Allah zai kawo alkhairi? Sai yasa Najeriya yanzu ba abin da ba za a gani ba. Ba abin da za a gani ba. Amma ka duba wa'annan 'yan kwadugo na Najeriya ko workers na Najeriya sun ce a ba su 600,000 ne fa an kasa. Yanzu aka ce a ba su dubu ɗari nawa? 250,000 an kasa. Wai last week da suka fara sai aka ce an kawo 60, suka ce ba su yadda ba. Wai shekaran jiya an kara musu 2,000. An kara musu na 2,000. Amma duk sanata ɗaya ka je ka duba budget ɗin da aka yi, wannan budget ɗin. Kowane sanata a wata kawai a musulunci abin da za ku gani sun ce ana ba shi miliyan 37. To kai talaka mahaukacin ina ne? Ana ga maka wannan azzaluman 'yan ta'addan nan ba ka ji daɗi ban suna nan. Ka fita batun suka dawo ka bi addini, ka ce mu ne 'yan ta'adda. Sanatan ba bai zufa, bai zufa. Mota AC, gida AC, office AC, ko ina AC. Kai ko za ka je ka koyar da yara a primary school, kai zuba an gama a ɗauko 15,000 a baka. Kuma don baka da hankali an ce maka wannan 'yan iska ne ka ce a'a. Ba su da wani amfani. Wannan ta'addancin su wallahi ya fi na Turji. Ban taɓa jin Turji ya tara kuɗin nan ba. 'Yan ta'adda ne na digi. Kun kwashe, wani ya ce a daina ma budget ɗin nan, in aka zo budget ɗin nan a raba. Wai a raba budget ɗin. An yi budget biliyan, trillion suke yanzu ko? Trillion 8. Dan Allah aka raba ko da su ɗaya ba mun warke ba. Na tabbata ba wanda za a gani a ƙasar nan ba. Allah a raba budget a ji talaka ya ji miliyan 300 a hannunsa ya zauna a ƙasan ya. To sun wada sun gane haka suka yi sai su kore mu su ba mu kawai kowa ya ƙara gaba. Saboda haka wannan shine. To kun gani sai suka kasa mai kiyayewa, duk wanda ya ɗauko bidi'a sai ta galabaice shi. Amma yau fa mun haɗu da wasu ɗalibai suna ce mana wai sunan da muke sai ya galabaice mu. Haka fa wani ya ce mana. Ya ce kai wannan yau yana zafi sun ƙyale shi watan za ta fi ƙarfinsa. Kaga wannan bai san addini ba. A ƙa'ida me yake fin ƙarfin mutum? Bidi'a. Amma ba inda aka ce sunna ta fi ƙarfin mutum. Ba zai yiwu ba. To ita bidi'a din da ka ɗauko ta sai ta fi me? Sai ta fi ƙarfinka. Shi yasa za ga ta mata mai kwaskwari ma don ta dace ta kowane lokaci. Li'annahum ajazu an yaqumu biha. Sun kasa kiyaye me ka'idojin bid'an da suka zo da shi. Su wancan 'yan fada-fada nasara Christian da suke fada-fada sun kasa kiyayewa. Sun kasa kiyayewa. Shi yasa Ibn Khaldun ko shi yake da muqaddima ko shi ko wani ya je ya zauna a majalisar wani sarki Christian arne a zamaninsu. Sai aka aje fada-fada suna zaune. Malamin addini na tauhidi. Yana za su ya ce, ah, sannan ku fa ya gida ya yara.
Ya gida? Ya yara. Sai suka haɗa rai. Dan me zaka ce mana ya yara? Baka san fada fada ba ne? Wato su tsarkin su ya ba su samu yara ba. Sai ce Allah sarki, amma kuma ku ce Allah na da ku da Allah ya fi tsarki kenan. Ka ji shi fada bai da ya ansa me ya ansa ɗa ba. In ka ce ma fada yanzu na ɗa, ka yi zunubi. Yanzu da fada da Allah wa ya fi tsarki? To haka ne. To ba sa iya kiyaye ka'idan. Ka je an sauke fada fada pop da yawa an sauke a Catholic. Me yasa? Saboda sun ma 'ya'yan mutane ciki. In ba da wahala ya zaka ce za ka rayu ba mata? A ka taɓa wannan tunanin? Annabawa sun fi ka daraja su yin aure, kai ka ce babu aure. Haka su ma aka samu nun ake kiransu ko nun ne, su ma matan ba sa aure, su ma kullum suna cikin coci suna hidima, amma hidiman hidima suke yi. Li'annahum humul lazina hammalu anfusahum ma la tutiqu, su suka daura ma kansu abin da ba za su iya ba. Dan da ku sun daura kansu me abin da ba za su taba iyawa ba ne. Ƙarya ne ka ce sallolin nan da aka sa a ɗari ku da azkar ɗin nan kana yi, wallahi ƙarya ne, ba zai iya ba. Wallahu subhanahu wataala yukallifu nafsan illa wus'aha. Shi kuma a cikin halittan Allah, Allah bai ɗaura ma rai abin da ya fi ƙarfinta. Na sha ma mutane tafsirin wannan ayan, matasa su gane. Na rantsi da Allah babu talaka a duniya sai wanda ba shi da wadatan zuci. Abin da zai kawo maka rashin wadatan zuci shine kallon gaba. Ba ka da ƙarfin yin kaza sai ka ce sai ka yi. To a ranar da ka ce sai ka yi, ka zama mai talaka. Ba ranar da za ka yi arziki. A gidanka ƙarfin cin tuwo ake da shi, tuwon nan mala'ika ya rubuta lokacin da za a haife ka. Ka ci gaba da cin tuwo, gode wa Allah, Allah sai ya kawo maka. Amma ba ka da ƙarfin cin shinkafa, matanka ta matsa, ka matsa, me zai faru? Sai ka yi ka sa kanka talauci, kullum ba wadatan zuciya. Yanzu sallah ya zo ko? Wallahi akwai wani bashi zai je ya tsora go, akwai wani bashi zai je ya ce zo mata kayan sallah. Me dalili? Saboda anguwansu amma 'ya'yan in ba a yi ba ta da bala'i da masifa. Ragon ta shefa cikin mai hallaka da masifa. Allah subhanahu wata'ala bai taɓa ɗaura mutum mai abin da ya fi ƙarfinsa. Shi yasa kakka yadda ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka. Lokacin da kake da buri, sha'awar yin abu, sai ka baka da hali, sai ka manta da shi, ka kama abin da za ka yi da hali. Baka da ƙarfin hawa mota sai na mashin, ka hau mashin ka gode wa Allah, shikenan an gama. Baka da ƙarfin hawa mashin sai keke, hau keke ka gode wa Allah. Amma na rantse da Allah in ka ce a'a ai yayi ne, zamani ne, kai ma sai ka yi kaza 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 kaza. Yanzu me yake sa malaman izala satan kuɗin masallaci? Duk ba nan ba ne? Shine mana. Su za su yadda ba su je wajen wa'azi ba sai an sa babban riga ko kaman buhu. Haka za ga ya ɗauko buhu an wani aiki cika caka caka caka, an sa zobuna ko ya je. To shi ma matashi sai ga a'a, idan bai wannan shirin ba, in ya je wajen wa'azin ma ba za a saurare shi ba. To kuma ya kama sana'a, to ga bisa billah yana wucewa, da kake gani ci zai yi, to wa zai duke shi? Wa zai duke shi? To wannan shine. Za ka kakka yadda ka sa wa kanka abin da Allah har ibada. Ai sunna tana da sauƙi malam. Duk wanda ya ce sunna tana da wahala bai san sunnan ba ne. Yanzu sallan dare mai Allah ya ce raka nawa? 11 ko? To kakka ba kanka wahala, in ka san kai rago ne ka dinga raka nawa? Ɗaiɗai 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 ɗaiɗai. Kana yi da gaske, watan za ka yi uku, watan za ka yi nawa? 11. Shi yasa komai ka bi mai a hankula ka yi shi, kakka yadda ka tsoron kanka abin da Allah ya maka nauyi. To shi kuma malam Bahaushe ko? Eh, malam Bahaushe kenan. Gidan haya yake, mata ɗaya. Amma da kana ɗan bijin ya ce kai, ni fa aure nake son ƙara. Ko ba shi da halin auren, tun da ya sa a ransa shi sai ya ƙara aure, to yana cikin talauci kenan. To shi yasa in ya samu ɗan 50,000, bazawaran anguwansu dama sun daɗe yana ba yaron ta biskit da sweet ko? Shi sai ba ta 20,000 sadaki, ya kama gidan haya 30,000. To nan kuma za a yi ta me? Za a yi ta bugawa. In aka ci sa ɗan izala ne sai tare a masallaci. In ba ɗan izala ba ne sai ɗan fita ya je neman sana'a. Wannan bala'i ne. Shi yasa in ka so ka rayuwa mai daɗi ka samu ƙana'a, shine mai wadatar zuci. Shi yasa Allah kanshi yake cewa man yuka shuha nafsi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya kashe mai son zuciyansa to ya zama aljanna. Shi yasa ka samu Abdurrahman bin Auf a zakar gida akan ya cewa Allahumma qini shuha nafsi, yana ta nanatawa.
Sai aka ce wa yake wannan addu'a? Aka ce ai Abdurrahman bin Auf. Suka ce ah, kana mu ya ce idan Allah ya kashe maka son zuciyanka, ya ce Allah ya baka alkhairi duniya lahira. Shi yasa babban shaidanin ka fa ba fa shaidan ba ne na a'a, zuciyanka ita ce me shaidaniyarka. Ka zama in tana son abu ka nuna baka so. Shi yasa Imam Shafi yake cewa, me yake cewa a baitin sa? Idza kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u. Yace wala dan ka da wadatan zuci da kai da sarkin duniya, wani sarki mai jin kansa, ya ce wala ɗaya kuke. Na rantsi da Allah da za a zo a ɗauko maka ɗayan ɗan majalisa ɗan demokuraɗiyya guda ɗaya ko a ce a sauke abin da yake kan shi a sa maka a kanka, wata za ka mutu. Za ka mutu. Shi yasa dole sai sun ɗan sha wiwin nan. To haba, in ba sha wiwi ba sai abin yawa. Akwai wani ba zai iya bacci ba sai ya sha me? Sai ya sha maganin bacci. Bala'i ne da masifa a kansu. Saboda Allah ya alƙawari kafirai sai ya musu azaba biyu duniya da lahira. To su azaban su ne tun a nan duniya. Yanzu ka duba wulakanci demokradiyyar nan, wai yan rufa'i yanzu kuma ake bi da kulli. Can na ga wani post an sa ya cewa ya bautawa Kaduna, ce ka ga matsalan da Allah ka bauta ma da baka shiga wani matsala ba. Ya bautawa Kaduna da gaskiya. Ya ce to da Allah ka bautawa da ka huta. Wani iya shege ne yan rufa'i bai yi ba. Ya rufe masallaci, ya na sallar idi, ya na sallar juma'a. Shi ya sha shekara 8, shekara 80 ne. To kaga tun a nan Allah ya fa wulaƙanta ta tuzarta shi. To amma ana demokradiyya suka yi ta Najeriya, yau za ka sauka fa, yau wani yaro zai kamo ka ya ci maka mutunci. Ina wancan da ya mana 419, ya ma 'yan Najeriya 419 jirgin sama. Waye sunan shi? Hadi Sirika. Ka akwai yin iska a Najeriya ba. Wai da aka gama, aka gama, aka gama, Buhari ya gama, aka tafi sai je Ethiopia. Sai aka haɗa jirgi aka fenti. Arowa ba za iya sayan jirgin ba fa. Wai sai ɗauko haya. Ana zuwa a gama hoto, Najeriya Airlines ya dawo. Kwana biyu aka nemi jirgi aka rasa. Amma da yake ɗan iska ne, wai an kama shi. Wai yana ce mai hanyar shi ta haƙuri, wai annaba ma sun shiga prison. Ka ji matsiyaci. Ka ji raina addini. Sun raina addini ba. Shi har yanzu in ka bar shi saboda yana da mugayen malamai a gefen shi, yana ganin ma aikin alkhairi yake. Shi bai ma san cewa yana cikin kafirci da bala'i ba ne. Wai ki haƙuri Fatima ne ko waye, wai annabawa ma sun shiga prison. Dan Allah ka duba gare ni hankali. Ka yi sata, ka yi demokradiya, ka yarda jama'a, ka yi me wa ma wai kai ma ka shiga prison, wa annabi ma ya shiga prison. To Najeriya kenan ba abin da ba mu gani ba. Malam ce fa ajizu an hawa tarakuha. Sai suka kasa kiyaye bidi'an, dole sai suka batta. Fa ma ra'auha haqqa ri'ayati. Malam ya ce ba su me kiyaye ta matukan kiyayewa ba. Wa qawluhu, wannan shi ake iktibas ko? Wannan ba yana kawo, akwai istidlal akwai iktibas. Iktibas shine malami yana magana kawai sai kawo aya ko ya kawo hadisi. Ba yana nufin wannan hadisin shine hujjansa ba. Istidlali kuma shine kawo ta sai ya kafa mai hujja da ita. Sai ya ce da qaulihi ta'ala, to wannan yana mai kafa hujja. Amma kawai in ya kawo ya wuce haka, kawai yana iktibasi ne kawai. Ko fahimta? Sai wa qawluhu illa ibtiga'a ridwanillah, ai ahdathu ha yabtagu nabiha ridwanillah. Ita sharrin bid'a shine, shi mai bid'a yana gani ya kawo wani abu ne da zai mai kusanci ga Allah. Kun ji bala'in bid'a kenan. Shi yasa wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wataala baya ansan tuban dan bid'a har sai ya bar bid'ansa. Ku ji bala'i. Allah bai ansan me tuban dan bid'a har sai ya bar bid'ansa. Malamai suka ce idan dan bid'a ya bid'a guda ɗaya sai ya je ya sha giya ko ya wani laifi, sai ya gafara wancan shan giyan da wancan laifin da yi, Allah ba zai amsa ba. Allah ba zai me? Ba zai amsa. Sai ya zo ya bar wannan bid'a. Kuma hadisi ingantacce ne. Ka duba ga bala'i. To idan ya mutu a nan halin ya kake tunani? Idan shirka yake fa ya tafi a mushriki. Idan kaba'i yake ya tafi mai a fasiki. Allah bai ansan tuban dan bid'a. Kowane ne. Wallahi sai ya bar bid'an tukun sai Allah ya dinga ya fara ansan me ya ansa tubansa. Wannan bai maka kama da kafiri ba. Allah bai ansan tuban kafiri har sai ya bar kafircinsa. Haka dan bid'a Allah bai ansan tuban dan bid'a har sai ya bar bid'ansa. Shi yasa dan uwa a duniya Duk duniya ba abin da ya kai bid'a sharri, hatta fi shirka sharri fa. Saboda idan kana shirka kai tsaye zaka iya hankala ka me ka tuba tsakaninka da Allah. Manzo Allah ya zo ya samu mutane suna shirka ko ba sa yi, da aka wa sun tuba ko ba su tuba ba. Shi ko dan bidiya ƙarya kake yi ka masa wa'azi akan bidiya ba bidiya. Me yake gani? Yana ganin bidiya da ya kago ya kawo ta dan me? Dan neman kusanci ga Allah ne. Dan neman me? Kusanci ga Allah ne. Yanzu mu ɗauko matsalan tauhidi maulidi ko gani. Shi me ga maulidi? Ai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko me yake tunani a kansa? Za a bashi lada. Akwai halin tuba? Wanda ya gan shi ya daga wiwi, in ka ce ya baba ya, zai ce ka taya mu da addu'a. Kaga wannan ya san me yake? Haramun yake. Wancan ya ce ka tashi da addu'a ne, sai da ce kai makiyinsa ne baka so ya samu lada. To bala'in bid'a yake, shi sa ta fi ma shirka hatsari. Domin ita shirka kai tsaye mai yin ta ya san laifi yake. Malai ce fa hadha dalilu ala anna al-ibrata bid dalil. Malai ce wannan dalili ne, shine abin da ake duba ake kallo shine me? Shine dalilinka. La bima maqasidi wan niyyati faqat. Ba ana buƙatar me niyyanka ko kuma nufinka ba. Yanzu ƙungiya ai bid'a ce. Amma in ka zauna da 'yan ƙungiya me za su ce maka? Akwai niyoyi, akwai wasu maqasid hasana da suke gani. Wannan ba musulunci ba ne. Musulunci za ka yi magana ne da dalili, ba ka dalili sai ka haƙura. Saboda musulunci Allah bai sa shi a kwalan jama'a ba. Musulunci Allah ya sa shi akan dalili ne. Shi yake sha'arta abin da yake so. Shi yasa duk iliminka, duk tunaninka, duk wayewanka, duk natsuwanka, ba ka zuwa ka ɗauko wani abu ka jingina shi zuwa ga me? Ga addinin musulunci kuma ka ce amsa. In an magana suka ce me? Ai abin fa yana da kyau. Yanzu san manzon Allah ne ba kyau, maulidi ne fa yana da kyau. Kaga wannan kuskure ne, wannan jahilci ne. Shi yasa da wannan muka sha faɗa, Ibn Taymiyyah da ya zo cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim yake cewa wataƙila zai yi a ba su lada dan san manzon Allah da suke yi. Wannan maganar kuskure ce ba. In ka zauna baka yi maulidi ba kana son manzon Allah, kana da ko baka da shi? Kana shi. Amma ka so manzon Allah dan maulidi ba ladan zaka samu, sunan ka dan bidi'a. Ibn Taymiyyah ba shi da dalili. Shi yasa mu muna bin mutum ala basiratin ne. Kowa yi magana a Qur'ani da kowa yi magana a addini, ko mun furfuransa ko shakkin ba mai ba ruwan ma da shi. Ko faɗa mana mai Allah ya ce, manzo Allah ya ce, a sahabbai suka yi, baka da shi za mu tashin baka waje ne. Saboda haka nan za mu dakata in Allah yadda. Abin da faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Sannan za mu tuni akan kwanaki 10 na wannan wata da ake ciki. Wallahi kwanakin nan malamai har saɓani suka samu da kwanaki 10 ƙarshen Ramadan da kwanakin 10 na wannan Zulhijja wanne fi? Wasu suka ce Ramadan saboda akwai lailatul qadari, wasu kuma suka ce a'a, wannan kwanaki 10 saboda akwai mai Arafa. Yayin da Arafa da lailatul qadari wanne fi falala? To sai ka je ka yi, in ka je ka gano mai falala sai ka yi mimita. To amma na so ana maka matsayin shi kenan. Kamar da muke dagewa a cikin Ramadan 10 nan ka ga mun hana kan bacci, to shi ma fa wannan ya kamata dole ka tashi da iyalan ku sallan dare ku karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ta zo sai ya ce ku yawaita yin mai tahlil wa takbir wa tasbih. Ka yawaita kabbara a gidanka, tare yaranka Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, tun jiya aka fara. Kai tai, sannan ka yawaita karatun Qur'ani, ka yawaita sadaka, ka yawaita mai azumi. Shi sa halatta ka azurce kwanan 10 gabaki ɗaya. Shi yasa ana cewa Arfa zai faɗo ranar Saturday ko? Arfa zai faɗo ranar Saturday. Don Arfa ya faɗo ranar Saturday kuma manzo Allah ya hana azumi na farilla ranar Saturday. To wanda yake buƙata ya sai azumi yaushe? Thursday, Friday, sai hada da me? Da Saturday din. Amma ka keɓace Saturday din kaɗai don Arfa ne, wannan manzon Allah ya hana. Kuma idan kai saboda hannun manzon Allah kana da ladan Arfa din. Saboda don wa ka hana, don wa ka ƙi? Don Allah ka yi. Sannan sai abin da ya shafi layya. Idan mutum zai layya tun jiya ya kamata ya kame daga kumba da me da gashinsa da duk wanda zai layyan a ƙarƙashinsa. Sai da rago ɗaya zai ishe ka da kai da iyalinka. Ka je ka so rago ɗaya ka ce wannan layyan da ni da iyalina. Wasu ma suka ce har duk wanda yake ci a ƙarƙashinka za ka ishe da shi cikin me? Cikin layya. To shi ba sai ka takura kanka ba, in ka samu to, in baka samu ba to. Sannan tambihi na gaba, matasa hayan suna ganin wai layya sai mai aure. Ka san sunan Najeriya kenan.
In ga matashi ya kuɗi ka ce wani kalle, sai ce ya ba shi da aure. Kamar aikin hajji ne, sai mai aure yake zuwa aikin hajji, umara sai mai aure. To haka ita ma sunna ce abin nan. Saboda gaskiya muna tunatar da kanmu wannan kwanaki 10, ka tsaya ka dage, daidai yake da Ramadan. Ka tsaya ka dage, kai sadaka, kai karatun Qur'ani. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu aikin da ake yi ya kai na wannan kwanaki 9 da 10 daraja. Wasu sahabi ya ce masa hadda jihadi, manzo Allah ya ce hadda jihadi. Ya ce sai dai wanda ya fita jihadin bai dawo da ransa, bai dawo da mai dukiyansa ba, wannan ne kawai ya fi shi daraja. Kun wannan an kai matuƙa wajen mai mubalaga na nuna darajojin wannan mai kwanaki. Shi yasa Allah a Qur'ani ya rantsuwa da ita, wal fajr wa layalil ashr. Kuma suka ce Allah bai rantsuwa da abu sai dai na mai muhimmancin sa da girman wannan abu a cikin musulunci. Sai haka a dage a koma zakiru amma na sunna. Eh, a zama zakirin sunna. Kada kai takabbara a kasuwa ne, a wajen aiki ne, komai. Kaga wannan yan tafsuwa, yan mai sunan su, yan mai ne. Alhamdulillah an ce bata fashe ba. Kaga sai su natsu ko? To sai wannan mayin din sai ka dawo. Shi yasa wani malami ya ce wallahi da ce dan mayin ɗin nan zai dinga istighfari kafa miliyan 1, ya ce wallahi babu da zai shiga aljanna. Kuma wallahi sai yayi kuɗi. Kuma wallahi gaskiya ne. Ka tsaya kai istighfari da ikhlasi so miliyan 1, na rantsa da Allah arzikin da aka samu Allah kaɗai ya san yawansa. Akwai wanda zai iya yi ne? Ko wasu dayar bace ba su iya ba. Ƙarshe kenan, wala ba su iya ba. Amma ga mani nan haka za ga wani yayi mani nawa miliyan 200 fa. Eh? Miliyan 200. Su Laraba ma cin na ta sa keken ɗinki ko? Ta sa keken ɗinki ta haɗa, tana buga keken ɗinkin shi yana daddanna mata tana aiki. Miliyan 200. Kai! Anya ko ne zai iya su fari miliyan 200 kuwa? Cabi to alhamdulillah ba ta fashe, kaga za a samu daman mai ibada a cikin wannan kwanakin. Allah ba mu ikon ibada, Allah kuma ya sa amsassuwa ne. Na'am, akwai mai tambaya? Wa alaikum salam.
Mutum zai ce ba shi rago ya zo ya ɗaya.
A la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah yana so inda ya barka barkanka. Bai so kana masa mai kana zakewa. Ai Allah ya san baka da shi. Shi yasa da ya zo sunnanta layyan sai ya ce menene? Sai ya ce sunna ce, bai ce wajiba ba ce. Saboda Allah ba azzalimi ba ne. Yanzu aka ce wajibi ne, kaga kaman akwai takura kenan. Sai aka ba abin da ya haɗa ka, kaji ka samu, ka yanka kaji ka ci. In ka je lahira ba mala'ikan ne ya tambaye ka wani me yasa ka layya ba. Babu.
In ana mutum ba shi ba, ana mutum ba shi kuɗi.
Bashi me? Eh.
Kuma da kuɗi zai ba shi zai bai kuma ya je su a layya.
Ya danganta da mai bashin irin alƙawarin da suka yi. Idan misali kun yi alƙawari da mai bashi cewa yau za ka bashi kuɗin shi, misali rago 70,000, bashinsa 70,000. To da ka ansa kuɗin nan ko gida bai halatta ka je da su ba, ka je ka bashi kuɗinsa. Layya baya kanka. Layya dole sai kana da wadata, kamar yadda kasancewa zakka. An taɓa wanda ya je ciwo bashi ya zakka? To haka layya yake, ba a kanka. Na'am, akwai wanda ba? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.